Allah shi kadai ake roƙa, shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa. Ya ku yan uwana musulmi, ku ƙulla alaƙa ku da Allah mahaliccinku. Babu mai baku in ba shi ba, babu mai hana ku in ba shi ba. Duk wanda ya ga ya samu, wallahi Allah ne ba shi. Duk wanda ya ga bai samu ba, Allah ne bai ga dama ya samu ba. Ku yadda da wannan, ku huta a ranku. Duk wanda ya rataya aƙidarsa da tunaninsa akan sai wani ya ga dama in samu, ya yi asara. Ku roƙi Allah ya amsa muku. Tun da aka yi duniya, mutanen kirki Allah suke kira yake ba su. Kai yanzu sai ka sake Allah ka kama wani Allah. Ba za ka taɓa rayuwa ba tare da roƙon Allah ba. Kuma duk inda mutumin kirki yake baya ƙoshi da addu'a, ko ya yi da kansa ko a yi masa. Kuma Allah ya liƙa a tsakaninmu, wani yana iya yin wani addu'a Allah ya karɓa. Allah yana yi wa wasu bayan Allah alfarma, in sun roƙa wa wasu sai Allah ya karɓa. Yasa ko yaro ne ƙarami ka gani a hanya ya ce zai maka addu'a, tsaya ka amsa addu'a. Ko mace ce ta ce za ta yi maka addu'a, tsaya ka amsa addu'a. Saboda abin da ake so, wani baki ne zai dace Allah ya karɓa. Ku sani kuma shi Allah ba a masa tilas. Ba wanda ya isa yau Allah dole wai sai ya karɓa addu'a sa, babu. Roƙo ne ake, ana nema ne a ƙofar Allah. Kamar yadda idan ka fita neman kuɗi, ba dole ka samu, wataƙila ka samu, wataƙila ba za ka samu ba. Wata ran ka zo da riba mai yawa, wata ran kuma ka zo da asara mai yawa. Babu komai, haka rayuwa take. In ka kwanta yau, gobe za ka tashi. In ka tashi yau, gobe za ka kwanta. In ka yi tuntube yau, gobe za ka miƙe. To haka ake yawaita addu'a, ana roƙon Allah tabaraka ta'ala. Ya ku yan uwana musulmi, ku sani cewa wannan huɗuba tana magana ne akan wajibci da muhimmancin addu'a. Komawa ga Allah shine addu'a. Kuma duk wanda Allah ya taimake shi, in ya shiga matsi yana komawa ga Allah, to wannan yana cikin bayan Allah wanda Allah ya ba su buɗi. Sannan manzon Allah ya nassanta cewa addu'a makami ce ga mumini. Makami, soja makaminsa bindiga, ɗan sanda makaminsa bindiga, mumini makaminsa addu'a. Wannan addu'ar ita ce za ka shiga duk inda za ka shiga, kuma da ita ce za ka kutsa duk inda za ka kutsa. Musamman a irin wannan yanayi da kana yi ana ta yi da kai, kana nema ana so a kwantar da kai, kana neman ka rufe a kanka asiri, ana nema a buɗe maka a watsar da kai. Sharrin ɗan adam yana da yawa, kuma kai baka san sharrin ɗan adam ba. Ba abin da zai kare ka daga sharrin ɗan adam da aljani in ba addu'a da roƙon Allah ba. Ubangiji da kansa ya ce ud'uni astajib lakum cikin suratu Ghafir. Bayan Allah, ku roƙe ni zan amsa muku. Duk waɗanda suke da girman kai ba sa roƙona, in ji Allah, za su shiga wutar jahannama suna ƙasƙantattu. Malamai suka ce a ƙarƙashin wannan ayar Allah yana nuna mana duk wanda ya girman kai baya addu'a ma dan wuta ne. In ba sarki irin Allah mai karamci ba, wane ne zai ce ka roƙe shi kuma ya yi alƙawari zai amsa ma? Ɗan adam yana iya saba ma, ya ce tambaye ni zan baka, kuma ka zo ya iya baka. Amma Allah ya ce ka kira shi kuma ya ce zai amsa. Allah baya saba alƙawari. Amma abin da ake buƙata, waye ya san muhimmancin addu'a? Waye ya san kalmomin da zai amfani da su a ƙofar Allah ya kwankwasa ƙofar Ubangiji Allah ya amsa masa? Sai ka san Allah, sai ka kulla alaka da Allah, kuma sai ka yadda ya isa shine mai baka. Yawaita yin addu'a, annabi ya kwadaitar a yawaita yi. Annabawa da manzannin Allah gabaki ɗaya sun kwadaitar, sun ce a yi addu'a, a yi addu'a, a roƙi Allah. Salihan bayi na ƙwarai su ma sun kwadaitar a yi addu'a, a roƙi Allah. Yawaita yin addu'a koyi ne da annabawan Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma bai kamata ba ka kama wata addu'ar da ba annabi ya ce a yi ta ba. A cikin addu'a ma ana koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai addu'o'i da dama, har yau ba mu gama karantar wa mutane addu'o'in nan ba, har yau ba mu gama haddace su ba, addu'o'in da annabi ya koya wa al'umma. Akwai addu'o'in da zaka yi ka faɗi bukatunka na yau da gobe, akwai addu'o'in da zaka nemi lahira, akwai addu'o'in da zaka nemi duniya. Duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. Ku daina zuwa kuna dogaro da wasu suna kirkiro muku addu'o'i waɗanda ba su da asali, ba su da tushe. Allah bai san da su ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da su ba. Wasu addu'o'in masu an yi shirka da Allah a cikin addu'o'in, a roƙi Allah, a roƙi wani Allah.
Kada ku saba faɗin Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ku ji tsoron Allah, yan uwana, kada ku dogara da wani in ba Allah ba. Ku ji tsoron Allah, kada ku yi addu'a in ba wacce ta tabbata daga manzon Allah ba, ingantacciyar addu'a wadda ta zo a riwaya ingantacciya. Da ku nemi taimakon Allah a lokacin da kuke cikin matsi, ku nemi taimakon Allah in kun shiga cikin zafi, ku nemi taimakon Allah in kun shiga cikin damuwa, in kuna cikin farin ciki da yalwar arziki, ku yi ta yin addu'a Allah ya dawwaman muku wannan ni'ima din. Yanzu Allah ya koya mana wata addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Ya Allah, ina roƙonka Allah ka raba ni da kaucewar ni'imar da kai mini. Kenan wannan addu'ar in kana cikin wata ni'ima ta lafiya, ta sarauta, ta mulki, ta ilimi, ta dukiya, ta wadata, ta rufin asiri, to ka yawaita addu'a Allah idan wamun maka da ni'imar ka mutu a ciki. Ku sani fa, ba kowa ne yake mutuwa a cikin ni'imar da Allah ya bashi ba. Wani Allah zai bashi ni'imar a duniya, kafin ya ƙare sai Allah ya ƙarar da ni'imar. To shine annabi ya ce a rinka addu'ar Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa na'udhu bika ko a'udhu bika min fujaa'ati niqmatik. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga azabarka da za ta zo mun ba aune ban sani ba, bala'i ya zo ma baka shirya masa ba, ba daɗi, tashin hankali ya tunkare ka, ko hadari, ko tashin hankali, ko asara, ko gobara, ko wani bala'i, ko ciwo, ko rashin lafiya. Dole sai ka yawaita addu'a Allah ya baka kariya. Daga cikin abin da Allah yake sa wa ɗan adam albarka a rayuwarsa, kaga yana ta tafiya kullum sai ci gaba yake yi, to baya wasa da addu'a, kuma baya wasa a sa ya sa a yi masa addu'a. Tun daga kan matarka har zuwa ɗan ƙaramin yaronka da ya fara magana, ku rinka haɗuwa a gida kuna roƙon Allah wannan rufin asirin da Allah ya muku, ku rinka Allah ya dawwamar da shi. Ku nemi Allah ya kare ku daga dukkan sharri. A masallatanku ku rinka addu'a, a wurin wa'azinku ku rinka addu'a, a ofisoshinku na gwamnati ku rinka addu'a, a hanya ku rinka addu'a, a kasuwa ku rinka addu'a, a gida ku rinka addu'a. Mumini ba inda zai rayu baya addu'a. In za ka hau abun hawa ka yi addu'a, idan ka sauka ka yi addu'a, in za ka shiga masallaci yi addu'a, in za ka fita ka yi addu'a, in za ka shiga banɗaki yi addu'a, in ka fito yi addu'a, in za ka kwanta yi addu'a, in ka farka yi addu'a, in za ka babu abin da bawa zai yi Allah bai tanadan masa da addu'an da zai ba, babu shi. Amma yau musulmi sun san da muhimmancin wannan. Mun manta, shi yasa muke cikin wahala, mun manta, shi yasa muke cikin damuwa. Duk wanda bai gane hanyar Allah ba yana cikin wahala a rayuwarsa. Ku roƙi Allah, ku yi koyi da annabawan Allah. Allah ya ce in za ku yi addu'a ku mai shimfiɗa da kyawawan sunannakinsa. Walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunannaki, in za ku yi addu'a ku roƙe su shi. Ana so in za ka yi addu'a ka yi shimfiɗa da sunan Allah mai kyau. Ya Rahman, ya Rahim, ya Almaliku, ya Alquddus, ya Assalamu, ya Almu'minu, ya Almuhaiminu, ya Alrazzaqu, ya Alfattahu, ya Alalimu, ya Alghafaru, ya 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 ya. Duk lokacin da za ka yi addu'a ana so ka shimfiɗa ka kira sunan Allah. Allah yana so in za ka yi masa addu'a ka rinka kiransa da sunan nakinsa da ya zo a cikin nassi, sannan ka yi addu'a. Idan arziki kake nema ka ce ya Razzaku, idan buɗi kake nema ka ce ya Fattahu, idan ilimi kake nema ka ce ya Alimu, idan gafara kake nema ka ce ya Gaffaru, la ilaha illallah, idan afuwa kake nema ka ce ya Afuwu. Ga sunan, ba abin da annabi bai koya mana ba. Da haka mu yi addu'a, mu yi shimfiɗa da sunan nakin Ubangiji tabaraka wa ta'ala lokacin da duk za mu yi addu'a. ‘Yan uwana, ku sani cewa addu'a fa ita ce tushen ibada ga baki ɗaya. Addu'a ita ce ɓargon ibada ga baki ɗaya. Addu'a tana nuna cewa komawa ne ga Allah da ƙanƙan da kai da nuna gajiyawa ga Allah ta'ala. To ita kuma addu'a tana da ladubbanta. Akwai ladubba da aka koya mana masu tarin yawa. Na farko, idan mutum zai yi addu'a ya rinka zaɓen lokutan da ake karɓan addu'a. An gaya mana lokacin da in bawa yin addu'a Allah yana karɓa. Daga cikinsu ranar Juma'a, idan liman ya huɗu ba ta farko, in ya zauna kafin ya tashi ɗin nan, wannan lokacin ka maza ka sa addu'o'inka, lokaci ne gajere. Daga cikin lokacin da Allah yake gaggawan karɓa addu'a, ranar Juma'a bayan sallar la'asar. Allah yana karɓan addu'a Idan mutum ya yi azumi zai yi buɗe baki, ga Ramadan a gaban ku. Watan Ramadana gaba ɗaya watan karɓan addu'a ne. Duk watan Ramadana gaba ɗaya wata ne da Allah yake gaggawan karɓan addu'an bayi. A aikin umra gaba ɗaya wuri ne na karɓan addu'a. Allah yana karɓan addu'a a dawafi. Allah yana karɓan addu'a in an sha Zamzam. Allah yana karɓan addu'a idan an zo sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Allah yana karɓan addu'a idan an je Arafa. Daman Arafa kan gidan addu'a. Allah yana karɓan addu'a a Muzdalifa. Idan an yi jifa ranar farko, rana ta biyu, rana ta uku, Allah yana karɓan addu'a. Allah yana karɓan addu'a idan an gama karatun Alƙur'ani. Allah yana karɓan addu'a duk lokacin da kai sadaka, ko dala ɗaya ka ba da sadaka, ko sefa ɗaya ka ba da sadaka, kana bayarwa ko ma gefe ka ɗan yi addu'a, ko a zuciyarka ce Allah ka yi min kaza. Allah yana karɓan addu'an bawa idan ya ba da sadaka. Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓan addu'a lokacin da ka yi wa iyayenka wani abu na hidima. Duk wanda ya taimaki babansa da wani abu, to yayi amfani da wannan lokaci ya addu'a, Allah yana karɓa. Allah yana karɓan addu'a a lokacin sahur. Idan ka yi azumi ka daga hannu kana sahur, Allah yana karɓan addu'a. Kai ko baka yi azumi ba, a ƙarshen dare Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Bayan Allah na ƙwarai suna roƙon Allah daidai lokacin sahur. Duk wata ibada ka sani idan ka yi ta, Allah yana karɓan addu'a. Idan ka yi nafila raka'a biyu ka gama, kafin ka tashi daga hannunka ka yi addu'a, Allah yana karɓa. Yana karɓa a cikin sujjada, yana karɓan addu'a bayan tahiya. A'a malam, wuraren karɓan addu'an fa suna da yawa. Huɗu ba ce mai zaman kanta. Allah yana karɓan addu'a bayan an gama kiran sallah. Ka duba, kullum sau biyar ladan yake kiran sallah. Duk bayan kiran sallah, duk wanda yake da addu'a ya ɗaga hannu, ladan yana gama kiran sallah yayi addu'a, Allah yana karɓa. To jama'a, me ake nema ne? Ku roƙi Allah, Allah zai amsa muku. Ku jarraba ku gani, Allah mai karɓa ne. To wannan yana cikin ladabbai zaɓin wato al'auqatul fadila, lokaci mai falala da kuma ainihin wato bigire da ainihin wato ya dace ka roƙi Allah ɗin tabaraka wa ta'ala. Dukkan sujjada idan ka yi ka kafa goshinka a ƙasa, to ka sani cewa lokacin karɓar addu'a ne. Manzon Allah ya ce fa amma sujud, in kun yi sujjada, fa azimu fihi rabb fa shaidu fi du'a, ku ainihin tsananta addu'a idan kun yi sujjada. Hadisin Imam Muslim. Daga cikin ladabban addu'a ana so a daga hannu in za a roƙi Allah. Ya ko dan adam ma in za ka roƙe shi abu ba kana miƙa hannu ba, ballantana Allah. To idan za ka roƙi Allah ka ɗaga hannunka sosai. Amma ɗaga hannu na roƙon ruwa an fi ɗagawa sosai. Normal addu'a ana ɗagawa daidai fuskanka. Wannan ladabi ne daga cikin ladabban addu'a. Idan da hali mutum ya yi alwala idan zai addu'a ta musamman. A ko'ina ana yin addu'a, a hanya ana yin addu'a, a mota ana yin addu'a, a ko'ina ana addu'a, in za a kwanta bacci ana yin addu'a. Amma idan ka keɓance wata addu'a da kake so za ka yi wa Allah, wani abu da yake damunka, to ka yi alwala kafin ka yi wannan addu'a. Shine addu'a alwudu inda du'a. Sannan ana so a kalli alƙibla in za a yi addu'a. Wani abu ne mai kyau. Ana so kuma a tuba kafin ka roƙi Allah, ka ce ya Allah na tuba, Allah ka yafe mini, Allah ina neman taimakonka, ya Allah in baka bani ba wa zai bani, ya Allah idan ka hana ni ina zan je, ya Allah na yadda kai ne mai bayarwa, kai ne mai hanawa, Allah wannan hali da na shiga na cikin matsi da kunci ba mai fidda ni in ba kai ba, ya Allah abu kaza ɗina ka neman mun haƙƙina, haƙƙina, Allah ka taimake ni, Allah ka agaza mini, Allah kar ka sa na zama ɗan wuta, Allah ka sa aljanna ita ce makomata da ni da iyayena, Allah ka sa min albarka a ilimina, Allah ka sa min albarka a rayuwata, Allah ka sa min albarka a kasuwancina, Allah kar ka banni na halaka, Allah kar ka banni na taɓe, Allah ka sa min tausayi da jin kai a cikin zuciyata, Allah ka yi min kaza. Malam, abubuwa kalmomi masu tsada da zaka faɗa. Daga ƙarshe ka nuna wa Ubangiji kai gajiyayye ne, kai tozartacce ne, kai kaskantacce ne a wajen Allah, ba wanda ya isa in ba Allah ba. In ka gama ka ɗan yi sadaka. Iyayenmu da kakanni sun koya mana abubuwa, yanzu duk mun daina yi. Da duk dattijan da zai zo masallacin juma'a sai ya taho da ɗan kuɗinsa, an idar da sallar juma'a za a ga masu bara suna karɓar taimako. Yanzu saboda ba kwa bayarwa ba mai zama. Da kullum za ka ga makaho, kuturu, mabukaci yana bin gida gida yana neman abin da zai ci, amma yanzu ba a bayarwa, kowa ya rufe gidan shi. To kuma sadaka, in an ba da sadaka an yi addu'a, Allah yana karɓa. To kun daina ba da sadaka, Shi yasa Allah ya daina karɓa. Almajiri a gidanka zai yini yana roƙo, ba za ka bashi ba. Maƙocinka yana cikin yunwa, bai san kana da wadata ba. Taimako ya karanta, sai baƙin ciki, sai hassada, sai ƙiyayya, sai gaba da juna. Kana baƙin ciki kaga wani ya ɗaukaka, kana baƙin ciki kaga wani ya samu wadata, kana baƙin ciki in kaga wani ya canja riga baka canja ba, kana baƙin ciki in kaga wani ya samu albarka a cikin kasuwancinsa. Kai abin da ya dame ka kenan. Yaya za ka yi albarka a rayuwarka? Ba za ka iya ɗaga hannu ka yi wa kanka addu'a ba, ballantana ka yi wa wani. Duk abin da za mu yi amfani da shi mu samu kusanci da Allah, shaidan ya zo ya nisantar da mu. Muna cikin wani yanayi marar daɗi. A ƙarshe, ‘yan uwana, ku sani cewa ita fa addu'a tana da babban matsayi a musulunci, tana da manzila aliya, kuma tana cikin ajallul ibadat. Mafi girman ibada a cikin addinin musulunci addu'a. Girman da'a da za a nemi kusanci da Allah, addu'a. Shi yasa aka samu nassoshi a cikin Alƙur'ani suna magana akan falalar addu'a, suna magana akan kwadaitar da addu'a, suna magana akan girman masu addu'a. Duk akwai ayoyi da hadisai duk akan wannan. Ba mu da lokaci ne za mu yi bayani. Shi yasa malamai suka yi ta rubutu akan wannan aya, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku fa ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Ku yi addu'a, wallahi tallahi Allah zai amsa muku. Bayan Allah na ƙwarai, innahum kanu yusari'una fil khairati, suna gaggawa akan alheri. Allah ya ce wa yad'una na ragaban wa rahaba, suna roƙonmu suna masu tsoronmu, suna roƙonmu suna masu kwaɗayin abin hannunmu, wa kanu lana khashi'ina, a cikin Suratul Anbiya. Yan uwana musulmi, ina amfani da wannan dama a wannan masallaci, a wannan markazi, a wannan gari na Arlit. Mutanen Nijar, ku daga hannu ku roƙi Allah, Allah Ubangiji ya muku arzikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ƙasarku tana kan wata gaba da babu abin da zai kubutar da ita sai addu'a da roƙon Allah. Ba ƙarfin soja ba, ba ƙarfin ɗan sanda ba, ba ƙarfin gwamnati ba. Kuna faɗa, kuna rashin jituwa da wasu manya-manyan ƙasashen da a duniya an san da girmansu. Ku sani ba mai taimakon ku in ba Allah ba. Ba ku da gata in ba kun koma ga Allah ba. Kuma duk abin da za a yi a raba ku da addu'a da roƙon Allah, kar ku yarda da shi. Ku roƙi Allah, Allah ya yalwata arzikinku. Allah ya muku komai, ya ba ku man fetur, ya ba ku arziki na cikin ƙasa kala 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 kala. Har ku mutu duk mun nan gaba ɗaya, duk mu mutu mu bar duniya, ba a gama tonan arziki da yake cikin daji, dazukan Nijar. Arziki, arziki da Allah ya tara, wani bincike ma bai zo kan shi ba har yanzu. Ku yi addu'a Allah ya ba ku shugabanni na gari, masu tsoron Allah, masu kishin ƙasa, da za su taimaka muku kuma ku samu shakatawa da hutawa kafin Allah ya ɗauki rayukan. ‘Yan ta'adda, maƙiya Allah, ‘yan tada zaune tsaye suna nan da yawa a cikin ƙasashenmu na Afirka. Kuma duk ƙasar da ake so a rusa ta, ana amfani ne da 'yan ta'adda a rusa ta. Kar ku goyi bayan ta'addanci, kar ku goyi bayan tashin hankali, ku zamanto masu taimakon jami'an tsaron ku wajen samun zaman lafiya. Ku je ku tambayi ƙasashe maƙotanku da ba su mai da hankali akan tsaro ba, inda suke ɗanɗana kuɗarsu akan bala'in ta'addanci da illa 'yan ta'adda. Da haka ku roƙi Allah, Allah ya tsare muku wannan ni'ima. Ku roƙi Allah, Allah ya ba ku ikon cin dukiya da arzikin da ya ba ku. Mutanen Nijar, ku roƙi Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya inganta muku gwamnatocinku, ya yi riko da hannunsu, ya taimake ku su kai ku ga gaci. Ku koya wa 'ya'yanku addu'a. Na rantse muku da Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da wayo, ba mu da dabara in ba Allah ba. La haula lana wala quwwata illa billah. Babu ƙarfi, ba dabara in ba ga Allah ba. 'Yan kasuwannin ku yi addu'a Allah ya haɓaka arzikinsu. Lokacin da ɗan kasuwa ya samu wadata, dole ya ɗauki ma'aikaci. Idan ya buɗe shago, dole ya ɗauki mai aiki. Da haka idan kasuwanci ya haɓaka, ƙasa tana haɓaka. Ma'aikatun gwamnati idan suka inganta, za a ɗauki 'ya'yanku aiki. Idan aka samu zaman lafiya a ƙasa, za a samu walwala da arziki. Sai dai baƙi su ta shigowa suna cin arziki a ƙasarku. Komai Allah ya muku, amma me ya saura muku? Addu'a da muhimmancin addu'a, musamman wannan lokaci. Wannan ƙasa ta Nijar mai albarka, muna fatan musulminta su dage da roƙon Allah, Allah ya kai ta ga gaci. Wannan yana cikin dalilin muhimmancin wannan huɗuba da wannan bayanai da muka yi. Muna fatan Allah kare mu da bala'i, Allah ya kare mu da masifa, Allah ya kwantar mana da hankali. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin wa qumu ila salatikum yarhamukum.